Don haka kai ma idan kunci ya dame ka, ko da na duniyan ne. Akwai wanda shi yana da raunin zuciya, ya nemi aiki bai samu ba sai jini ya tashi. Ya nemi wani abu na sarauta ko na mulki ko na abu na siyasa bai samu ba sai hankali ya tashi. Ya ƙwalla Faransa akan zai samu wani abu, ya yi tsammani tabbas Allah zai bashi, sai zama kamar alkawari suka yi da Allah. Don haka tunda bai samu ba yana jin bakin ciki, dai ba zai iya cewa Allah ransa ya ɓaci ba ne, amma lisanul hal ya nuna kamar ransa kamar dama alkawari suka yi. Saboda ai na roƙa bai ban ba, na yi sadaka, na yi kaza, ya aka yi bai ban ba, a halattu malam lubada. Mutane masu irin wannan, ku koma ga Allah, fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Wallahi ka rage wa kanka bakin ciki, zaka mutu da wannan bakin cikin, kuma wallahi zaka mutu wani yana kan kujerar. Kuma duk abin da kake tsammani da zaka yi wani zai yi, kuma kana can kai kuma kana haɗuwa da mala'ika kuma zaka tafi. Ga kar ka bar wannan duniya ta sa ta shagaltar da kai har ka manta da abin da Allah ya ɗora maka wai saboda wani bakin ciki. Idan kuma wani abu ya dame ka na bakin ciki, to sake komawa ga Allah. Shine yawan tasbihi da kuma yawan sallah. Sallah tana maganin damuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama duk lokacin da wata damuwa ta dame shi, wani mummunan labari ya zo akan maganar security, wani abu ya dame shi na tsananin talauci, wani abu ya dame shi na duk irin waɗannan, kawai sai ya shiga masallaci sai ya fara sallah har Allah ya kawo faraj. Shine ma'anar wasta'inu bis sabri was sala. Ya ayyuhal ladina amanu sta'inu bis sabri was sala. Ana fahimtar wannan? Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Allah ya ce ka bauta wa Ubangijinka har yaqini ya zo maka. Wannan ayar tana nufi mutum zai ci gaba da bauta wa Allah ne har sai ran da ya ga mala'ika. Ka ci gaba da bautar Allah sai mala'ika ya zo ya ce ku tafi, sai ka bi shi. Amma kar ka yarda mala'ika ya zo ya same ka ba kana cikin wa'bud rabbaka ba. Shine ma'anar ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kar ka yarda ka mutu sai kana cikin addini. Kuma akan wannan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Tun daga ranar da Allah ya fara masa wahayi har zuwa lokacin da ya ga mala'ika yana tare da Allah. Kar ka yarda wani lokaci tarfata ain ka rabu da Allah ko ka daina bautar Allah. Ibn Kathir Allah ya masa rahama ya ce wannan aya tana nuna cewa da Allah ya ce wa kun minas sajidina wa abud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, ya haɗa sallah da mutuwa, ya ce ya nuna cewa ba yadda za a yi ka daina sallah sai dai in ka mutu ko in baka da hankali. Yace duk ciwon da yake kanka a musulunci ba a maka rangwame akan sallah. Matukar kana da hankali. Idan tsanani, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Imran ibn Husayn, ya ce da shi ka yi sallah idan za ka iya a tsaye, idan ba za ka iya ba ka yi a zaune, idan ba za ka iya ba ka yi a kwance. Don haka ko a kwance, a kwancen ma ko ba alola ba tsarki, idan ba ka iya magana ba ka iya motsi amma ka san lokacin sallah ya yi, kai ba za ka iya nuna musu a yi maka alola ba, yi sallarka a haka a cikin zuciyarka, wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Sannan wannan ayar tana nuna cewa ba a taɓa daina addini har a mutu, kuma ba a samun yaƙini sai an mutu. Wannan ya dace da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa dangane da Annabi Isa alaihi salam a cikin suratu Maryam. Ya ce, Allah ya umarce ni wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Ya ce matuƙar ina da rai to kar in bar sallah, kar in bar zakka. Kenan sai mutuwa ta zo kafin a daina sallah. Sannan abu na ƙarshe shine wata magana da shi Ibnu Kathir ya faɗa. Yake cewa waɗansu ‘yan wuce gona da iri cikin sufaye sun yi amfani da wannan ayar domin su daina bauta wa Allah. Sun ce Allah ya ce ka bauta wa Allah har yaƙini ya zo maka. Sai suka ce al-yaqinu huwal ma'rifa, shine har zuwa lokacin da zaka samu tabbas. Sai su ce to kana ta sallah har yanzu baka samu tabbas ba ne, kai shakka kake yi. To idan ka ji ka samu tabbas sai ka daina.
Idan ka ji ka samu tabbas, sai ka daina bautar Allah, sai ka ci gaba da abin da kake, tunda yaƙini ya zo. To wannan yaƙinin da ka samu ya ishe ka, shine ma'anan wa abudu rabbaka hatta ya atiyaka al-yaqin. Wannan maganar tana da muni. Shi yasa Muhammadul Aminu Shanqiti da ya zo ya ɗauko ta, sai ce wannan abun kafirci ne da zindiƙanci, don babu kafircin da ya wuce wannan. Ka yanke wa Allah iya lokacin da zaka bauta masa, ka ce yanzu ya isa ka, na samu tabbas. Sai ke cewa ta yaya zaka ce annabawan Allah da mabiyansu su yi ta bautar Allah har mala'ika ya zo musu, kai kuma ka ce yaƙini ya zo maka, su yaƙinin bai je musu ba ne? Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga ran da ya fara ganin mala'ika yake bautar Allah har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Kai kuma yanzu ka ce ka ɗan yi naka ya isa haka. Yanzu don Allah sai ka yi tsammani wannan zai sa Allah ya maka rahama kuma ya bar Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ta aiki haka kawai. Jama'a ana fahimta? Haka a hirɗin mutum akan jin karatu a wurin mutumin da zai iya ɓatar da shi. Ku sani, a ƙa'ida ta Ahlus sunna ba a wurin kowa ake jin karatu ba, sai a wurin wanda aka yarda zai kai ka gaban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wanda ka san in ya ɗauke ka zai kai ka gaban wani ne ba annabi ba sallallahu alaihi wasallama, to kar ka bi shi. Idan ka bi shi zaka faɗa a cikin hannun irin waɗannan mutane, kuma babu wanda ya fi ɓatarwa sama da irinsu. Ku bauta wa Allah, kar ku daina bautar Allah har sai mutuwa ta zo muku. Kamar yadda baka san yaushe mutuwa za ta zo ba, to kar ka yarda ka rabkana ga barin bautar Allah ko yaushe kana tsammanin ta yi mutuwar ta zo, kuma tabbas za ta zo. Wa abu da rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, na kai can.
In ya shiga
Ya kamata.
Fankan nan.
Wallahi.
To bari za mu san ya za yi Allah ya in aka yi sallah.
Ga yanda nake gani, duk da waye ana ma cikin an fara ma
Yau kun sallar oga.